Nakan wani lokaci nakan yi la'akari da madambata waɗanda mutum ya buge in ɗauki matsayin adashi ne. Wani za ka ga ya yi kisa babu iyaka, amma saboda bai bigi manyan 'yan dambe ba, za ka ga abin nashi bai cika kaiwa ko ina.
Na'am.
To Shagon Kosila ya yi daidai gwargwado, ya bigi manyan 'yan dambe. Ya bigi Autan Mamman.
Ya kashe Autan Mamman.
A nan ba zan manta ba.
Ya kashe Autan Balangada.
Ya kashe Autan Balangada sosai.
Wannan gaskiya ne.
Ya zo nan ya kashi Salim na wuta wuta. Wanda yaro ne matashi madambaci, wanda kamar gidan damben Sokoto aka zo lokacin ana maganin wai ai shi ne shege.
Ya kashi Salim.
Ya mai kisa biyu na Sokoto.
Ya mai kisa biyu.
Ya zo ya bige Aljanin ya hayyan tarasa.
Aljanin ya hayyan tarasa.
Aljanin ya hayya yana cikin damben motar nan da aka yi, wanda shi ya hidda Autan Kuda. Don haka duk yadda hake ji, dole dole za ka sai ka yaba Shagon Kusila akan wannan aikin.
Haka.
Ya bige abin inda.
Ya kashe abin inda.
Ya zo ana haka ya yi ma'autan yan biyar kisa biyu jere.
Kisa biyu. Haka.
Ɗaya a damben mota.
Haka.
Wanda bayan ya bige shi ɗin, mutane aka zo ana tantama ganin cewa ai kamar wai Autan yan biyar kai wallahi buguwa ne ya faɗi kaza, sai aka ce bari a raba gadamar nan kai.
Hali Kuɗi naira 50,000 wanda Hali Custom ya sa musu, wannan haka yake.
An sa musu damben 50,000. Ce a zo a yi dambe. Aka zo aka yi damben the same thing, cika farko kuma ba tare da ɓanna lokaci ba, Shagon Kusila ya sake ɗauke shi.
Ya kashe Autan yan biyar wannan.
Kai Shagon Kosila ya shine kudu. Bayan an yi haka ka kamanta kuma ya zo still ya haɗa Dogon Sarƙa.
Ya kashe Dogon Sarƙa.
Ya kashe Dogon Sarƙa. Ya hidda shi daga damben mota.
Kashe shi. Haka.
Ya zo kuma ya dambe turmi uku da Junior Ramadan. Dole in jinjina mai Junior Ramadan, shi ya hidda Bahagon Zayyanu.
Shi ya hidda Bahagon Zayyanu.
Ya yi ma Bahagon Mai Takwasara ɗanyen aiki, ya ba shi wahala wanda na ta gaya ma ban taɓa ganin Bahagon Mai Takwasara ya wahala irin wannan wahalar ba. Wallahi tallahi ina kyauta zaton da an dawo damben ma na biyu aka zo aka yi aka yi aka yi da Bahagon Mai Takwasara da kansa ya ba da gari.
Gaskiya ne.
To Shagon Kosila ya ɗauke wannan rigimar.
Ya ɗauke wannan Bai
Bai faɗi ba. Sannan ya yi damben nan daga kurma.
Na ya faɗi Sokoto, dogon dogo Mai Takwasara ya kashe shi.
A'a, bai faɗi damben shi da Junior Ramadan Ya yi dambe da Garkuwar Kurma.
A bai faɗi ba. Ya yi dambe da Mun riga mun sharhi akan kowa ya mutane ma sun san kowa ne shi.
Garkuwar Kurman nan mun gaya muku cewa mun yi sharhi akan shi. Kowa ya Garkuwar Kurma. Don haka Garkuwar Kurma ba bige shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka dole dole nan ma ɗin a jinjina mai.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Ta. Tunda mun taɓa Shagon Kosila Ya yi dogon dambe da Dogon Bahagon Zayyanu, babu kisa, wannan gaskiya ne.
Ya yi dambe da Dogon Bahagon Zayyanu. Ba wanda ya bige wani. Sosai.
Haka. To bari za mu sake komawa garin Katsina saboda su ma sun farfado da sabbin 'yan dambe waɗanda duniya ta ke gani kuma take hange take alfahari da su. Akwai Bahagon Jamilun Bangi.
Gaskiya ni ma shine gare na. Wannan Bahagon Jamilun Bangi.
Shine Bahagon Jamilun Bangi, wanda a wannan shekara Bahagon Jamilun Bangi tauraruwar shi ta fara haskawa. Tunda matashi ne wanda yake kuma mai ƙananan shekaru.
Kuma kaga kamar yadda na faɗi kwanan baya, ni kenan na mun dan nemi Aminu Nesta cewa don Allah Jamus nan Sokoto muna dan buƙatar ƙarin yan dambe, don Allah Bahagon Jamilun Bangi nan. To bayanin da ya min sai kai tsaye bayanin da ya muna ya nuna mana cewa ba za a samu Bahagon Jamilun Bangi ɗin ba.
Kwarai da gaske, kasancewa yana fuskanta ajo kuma yana ɗaya daga cikin 'yan damben da ke riƙe da shi wannan gidan na Katsina.
Sosai. Sosai, tabbas.
Bari mu duba waɗanda ya yi dambe da su ko da cikin garin Katsina ne a taƙaice da sauran wurare. A garin Abuja ya canye a Bahagon Alika Oje. In aka ce Bahagon Alika Oje ba ɓoyayyen fuska ba ne.
Kowa ya san shi ba ɓoye fuska ne ba, jarumi ne don shekarar nan ya yi ma Autan Mamman kisan da ba a taɓa mai irin shi ba.
Gaskiya ne.
Na'am, ya bige Dogon Sani.
Haka a wannan magana take. To, Bahagon Jamilun Bangi ya buge Garkuwar Dutse na Kudu a cikin garin Katsina. Kusan in ce Bahagon Jamilun Bangi a wannan dambe dole a ce ya yi ƙoƙari.
Dole a ce ya yi ƙoƙari. Dole ne, dole a ce ya yi ƙoƙari.
Haka zalika ya kashe Garkuwar Kurma cikin garin Katsina shi ma.
Sosai. Wanda shi ma Garkuwar Kurma mun riga mai bayani ne, kowa ya san waye shi.
Ta. A cikin Gurma da ma ya canye Dogon Sarƙa a cikin garin Katsina.
To shi ma Dogon Sarƙa dai ba sai mai wani abin nan ba, wanda shi kan shi cikin damben motar nan ya kai har quarter final.
Eh, ba ƙaramin ɗan dambe bane. Ya kai har kwata final.
Sosai.
Sun yi ta ba dare ba rana da shi da 'Yar Mage, damben su zai kai kusan dambe biyar ko shidda.
Dambe ya ƙi yin gwani, dole kuma a nan wurin shi ma ya yi ƙoƙari.
Dole za mu jinjina mai nan ma Saboda 'yar mage ɗan dambe ne wanda zaka ce baka isa ka ce mai bai da hannun kisa ba, yana da hannun kisa, saboda kaf da zuwa azumin nan ma ya bige Dogon Messi.
Wannan gaskiya ne.
Wani wanda ya san a duniyar dambe aka ce Dogon Messi, iskan da ke bugawa ɗin nan, ya san kowa ya Dogon Messi.
To haka zalika Bahagon Jamilun Bangi ya buge Boka na Kudu. Boka ba ƙaramin ɗan dambe ne ba, kuma ya sake bashi fansa ya buge Bokan.
Kisa biyu.
Eh, kisa biyu. Ya buge Bahagon Garkuwar Shagon Alabo, duk dai a cikin garin Katsina.
Garin
Damben da ya kasa, Malam Shamsu, wallahi suna da yawa bahagon nan na Jamilu.
Lalle duk yadda muka ce za mu yi ƙoƙari sai mun manta da wasu.
Dole sai mun manta.
Amma dai ina son mutane su sani wannan Bahagon Jamilun Bangin, wallahi an bai da hankali kan shi.
Haka.
Saboda me? Saboda ɗan dambe ne mara tsoro, sannan matashi.
Gaskiya ne.
Sosai. Iyaka dai ne wani mahi yawa, kamar yadda nema bayani tun da su. In ba Kano ka je ka yi ɓanna ba mahi yawa, yanzu kamar yadda ya Katsina, to inda a ce ya je Kano ya ɓannace ɓannacen nan, da ko ina za ka je ya ɗauka.
Gaskiya ne.
Sosai.
To cikin masu waɗanda kuma ka jihar Katsina take reno, take farfaduwa da su, waɗanda suke tasowa kuma suna ƙoƙari, akwai Garkuwar Taye, shi ma wani bakude mai ƙarfi wanda yake tasowa yanzu, yana nan shi ma tauraruwarsa.
Shi Wanda kamar na san ya buge Shagon Auren Tunga ko?
Ya kashe Shagon Audun Tunga, ya kashe Dogon Sarƙa, da dai wasu manya-manyan 'yan dambe, shi ma a sa ido kan shi.
Shi kan shi na ga ma an taɓa haɗa su da Autan na Aisha, amma Autan na Aisha ya kama shi dambe.
Eh, to saboda amma dai dambe an yi, kuma ina ganin Garkuwar ta ga ƙarshen tayin ya faɗi, amma dai matashi ne mai tasowa yanzu a duniya take sanin shi. Shamsu, mu duba 'yan damben da an kasa ran ita wannan shekara. Bari mu dawo kan dai Bahagon Ali Kansila babba. Babban mantuwar da mun kai mutane sun ka tuna mana shine kisan da yawa Rabi Bahagon Ebola a damben Dambe Warriors. Yana ɗaya daga cikin damben da wannan shekara ba za a taɓa mantawa da shi ba, kasancewa irin girma da matsayin Rabe, a ce an samu mutum ya yi mai kisa huɗu ɗaya rana.
Bahagon Ebola sosai. Le Bahagon Ali Kansila kai mafaɗaci.
Bahagon Ali Kansila ya kai mafaɗaci. Bari mun sharhin wasu 'yan dambe da an kasa ran cewa su mamaye wannan shekara.
Tuni ina da ma wata wani guda.
Wani gwani ake sa
wanda duk da dai kawai ya laɓe, ya je ya laɓe ne. Amma farko na ga ya ɗan hwaro kamar da gaske yake, shine Bahagon Tabara.
Bahagon Tabara, a wannan ba ƙaramin ɗan dambe ba ne ba.
Na'am.
Bahagon Tabara yana ɗaya daga cikin wanda ma 'yan dambe ba su ma son bashi dambe gaskiya. Saboda mutum ne ɗan dambe mai haɗari. Nan wani ƙauye rara ne na ga yama Musan Ali Kanan Bello dab da atai. Azumi ya yi mai wani kisa wanda ni dai na daɗe ban ga kisa irin wannan ba dai, na bugu guda a ce zuwa guda ne za a wa mutum.
Yadda ya mashamaki kenan nan Sokoto.
A Aisha Maki ya ƙara mai na biyu, ba bugu gudu bugu guda ya To amma can zuwa guda ya ma shi Musa.
Kat kat ne ya yi mai.
Gaskiya Bahagon Tabara idan zai tsaya ya yi damben, to yana ɗaya daga cikin ma 'yan damben
Amma sai ya je ya raɓe ƙauye.
Da yake shi bai ɗauki yana da sana'o'in shi da yake yi na takalma, hulluna da sauran kaya na gayu. So ba dole ne a ce ya ba yana da sana'a gaskiya bancin wannan. Kamar Dogon Bahagon Zayanu, kaga shi masunci ne, yana kamun kihi. Dogon Dogo ma Dogon Dogo ma yana kamun kihi.
Fansa shi na Sokoto amma.
Na ga shi ma an turo mana bidiyo, an ce to salamin gashi nan ku gani ga Dogon Dogo.
Shi kuma Bahagon Mai Takwasara manomi ne.
Yana noma sosai. So saboda dai yaran dai suna da sana'a gaskiya wasu, Ubangiji Allah ya musa musu albarka cikin sana'o'insu. Mu duba wasu 'yan dambe da muke sa ran cewa za su haskaka a wannan shekara.
Kamar yadda na so in yi magana na game da yaron da na yi magana, Autan Mamman. Wannan Autan Mamman da ke so mutane su fahimta, wallahi tallahi matashin yaro ne, bai da tsoron dambe. Sannan idan za ka zo gidan nan namu, gidan damben Sokoto, faɗuwar shi ɗaya tunda aka buɗe gidan damben nan da shi ake, faɗuwar shi ɗaya. Amma wallahi zan iya ƙirgo ma waɗanda ya buga bila adadin.
Wa'anda ya kasa.
Yana zuwa nan ya bige ranar da ya sauko, ya bige mai ƙarfin Shagon Lalbo. Marƙarhin Shagon Lalbo ɗan dambe ne wanda ranar da ni na fara ganin yana zagayo hili, sai da hankali na tashi ma.
Gaskiya na ka ɗauka ma cewa tare da Garkuwar Cindo sun ka suka tubewa.
Wallahi. Wallahi. Ya buge Autan Bahagon Mai Takwasara.
Saboda akwai ƙarfi. Wannan gaskiya ne.
Ya buge Dogon Autan na Aisha.
Haka ne.
Ya buge Bahagon Sarƙa.
Haka.
Yaron Dogon Sarƙa ne. Ya buge Bahagon Sarƙa. Ya buge Garkuwar Mai Barandami. Ya buge, ya sunan wani ƙato na nan mai ƙarhin waye ne dai na Gurmaɗa.
Da wannan bahagon ɗan horin bahagon nan wanda ya buge shi.
Wanda ya fara buge shi shine Bahagon Ɗanladi Geza.
Eh,
Ya fara bige shi, amma sun yi dambe na biyu ba ji ba gani, wanda kuma daga ƙarshe dai shi kanshi kuma autan Mamman ya rama kisan da ya mashi.
Ya rama.
Ya yi dambe da Bahagon Umaru, wanda Bahagon Umaru, in ba za ku manta ba,
Shi ne Tambola ya ɗaga ya ce ga saboda jarumta.
Tambola ya ɗaga ya ce shi ne gwani Ya yi dambe ɗaya da shi ba ɗaya ba. Ba yadda Bahagon Umaru ya yi da shi. Shi autan Mamman. Sannan a lokacin da ake kurara Bahagon Washa, ai ya kai ko ina magana shi ake, ai gidan 'yan dambe na ta aiko mai, babu wanda ya sauri ya zo ya tsayar da shi kamar autan Mamman. Sannan ya buge wani jibgege da aka kira Shagon Garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
Jibgege ne, ba wai shi autan Mamman ba, a'a. In ma za ka ƙirga ya ma hi shi Garkuwar Cindo ɗin girma da komi.
To tun da mun kawo wannan gaba, dole mu jinjina ga shi Bahagon Washa da kai magana, yana ɗaya daga cikin 'yan damben da sun ka matasan da sun ka riƙe Sakkwato, wanda shi har ma an kai dambe an ka kare bai Ya yi kashe-kashe da dama a Bahagon Washa, yana ɗaya daga cikin waɗanda dole duniyar dambe ta sa musu ido.
Autan Mamman ya bige shi. Waɗanda suka haska wannan shekara sosai. Bai faɗi ba gaskiya. Sosai, saboda gaskiya kamar ko shi Dogon Alasan ɗin nan, na ga ya mai kisa uku ya ma Dogon Alasan, wanda sun yi dambe kuma babu kisa ya kai su uku shi ma.
Kisa biyu kisa uku yawa Dogon Alasan. Ya yi dambe da Bahagon Tako, ya yi dambe da su duk da 'yan lokobin nan ba kisa.
Shi ma ba kisa, amma kuma ya yi dambe da Kaddara Autan Dan Manza, wanda dambe su insha Allah na san ya yi dambe, sun yi dambe gidan nan dai ban ƙirga ba zai kai 10.
Ya yi dambe ya kashe Bahagon Dogon Messi, wanda ya tashi haɗuwa ma bisa kafafuwa na jaye, in kana tunawa.
Sosai, ya buge wani ɗan damben ƙauye da ake kira Shagon Alasan.
Eh, kuma ya kashe wani Wani Bahagon Tambuwal ɗan Sakkwato wanda ya kawo shi tsakiyar fili, ya kawo shekaran jiya.
Autan Alasan. Eh, yawa shagon Bahagon Tambuwal.
Bahagon Tambuwal ya kashe Bahagon Tambuwal.
buge Tambuwal Sosai.
To gaskiya akwai dambe gare shi.
Tabbas, tabbas. Ya buge Boza Shagon Ɗan Bello.
Ya kashe Boza. To gaskiya dai kashe-kashe ba za mu iya ƙirga ko nawa ya kashe ba. A gurguje bari mu shiga 'yan damben da mun kasa ran cewa za su haskaka cikin wannan shekara, saboda yanayi na rauni da wasu abubuwa kuma ba su samu yin abin nan ba, shine Ramadan Garba Ramadan. Dole mu yi mishi jaje na irin abin da ya faru da Ramadan a ita farkon wannan shekara.
Wanda na ja ma yana bayanin cewa ai shekaran nan in an dawo wannan damben zai yi damben da ma bai yi shi can baya ba.
Eh, to kusan in ce
To muna mai fata alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
shine babban ɗan dambe na Najeriya wanda ya samu cikas na rauni a wannan shekara, wanda raunin ya taɓa shi sosai. Misali ya taso ne gadan-gadan da dambe har ya ci damben gasa ta miliyan 2 inda ya buge 'yar mage a damben ƙarshe.
Gaskiya ne.
To daga nan kuma abubuwa suka riƙa canzawa, Buhari Shagon Yalo ya buge shi, a Dogo Mai Takwasara ya kashe shi.
Manon Garkuwa.
A Abimanu bai buge shi ba. Garkuwar Cindo ya buge shi, 'yar magen ya zo ya buge shi, ya bana ya buge shi, Dogon Sharif ya buge shi, wanda ba a saba gani ga shi, wato ba a saba gani ga shi Ramadan Garba Ramadan ba. To muna yi mishi fatan Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Cikin kuma matasan da suke tasowa kuma waɗanda muke ganin za su haska.
Wanda shi yayi da Ramadan, in ka ce za ka ƙirga waɗanda ya kasa yanzu, ai abu ne wanda ba zai yi ba.
Ya ba Ban ma sa kaina cikin wannan lisahi lisahi.
Rigima abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa.
Gaskiya abubuwan suna da yawa. Sannan akwai ɗan yalon Tula wanda gaba ɗaya ma ya zo ya koma ɗan damben daga Lahadi sai Lahadi a Maraban Yanya.
Wallahi gaskiya shi kan shi yana daga cikin 'yan damben da suka bani mamaki.
To yana ɗaya daga cikin 'yan damben da sun ka samu ci baya sosai a wannan shekara, waɗanda an kasa ran cewa za su tare ma ɓangaren Jamus daga.
Akwai wani yaro da ake ce masa Shamsan a watan Dan Banza.
To da Shamsan Autan Dan Bunza, duk duniya ta san Shamsan Autan Dan Bunza a matsayin jarumin matashi mai dawo, amma ya koma damben Ilesha Beni da sauran gehe-gehen kudancin Najeriya, wanda mutane sun yi ta mamakin irin haka da ke faruwa. So da akwai kuma Garkuwar Yahayan Tarasa, ya taso sosai.
Shi kan shi ya taso sosai kamar zai canya abin nan.
An sa ran cewa zai riƙe ma ɓangaren Gurmaɗa yaƙi sosai, amma kasancewar a disciplinary issue, ko in ce wasu abubuwa da sun ka shafi tarbiyya da kuma yawan rashin yawan tsaye da shi da ake yi, abin ya dan samu cikas wannan ɓangare. Muna sa ran bayan sallar nan Garkuwar Yahayan Tarasa, Allah ya sa duk waɗannan matsalolin shi ma sun wuce.
Kuma akwai wani ɗan dambe wanda yana cikin Sokoto nan, wanda gaskiya shi kan shi normally ba zan ce ba a san shi ba ne ba gaskiya. Ana kiran shi Dogon Alasan.
Wanda shi kan shi dan yaro ne, matashi ne, ina tunanin zai, saboda kaga bayan ya zo nan gidan ya yi ramba da wajen mace, daga baya na samu labarin ma ya je Lagos.
Kana sa ran cewa zai zama wani abu.
Da dai ban ga can ya aka yi ba.
To, duk da na faɗi wannan sunan zan sake maimaitawa, akwai Bahagon Umaru, akwai ɗan garkuwa wanda ya bullo a Ogere. Wa'annan 'yan damben a sa musu ido, insha Allahu za su haskaka dambe. Kuma a sa ido kan Dogon Mamman. Dogon Awilo wanda ya koma Dogon Mamman.
Dogon Mamman, dogon Owilo na last year, wanda shi kan shi kaga gaskiya tauraruwar ta
Duniya ta yaba cewa bai taɓa yin damben da ma ya yi a nan Sokoto ba da natsuwa da kashe-kashe kamar nan Sokoto.
nan Sokoto ba. Kuma wallahi tsoron shi ma ake.
To, Shamsu, kasancewar lokaci ya karato dole mu sa aya nan wurin, sai a shirinmu na gaba za mu zo muku da sabon maudu'ai. Amma kafin mu ruhe, akwai wanda ya turo da wata tambaya wadda za mu fara sharhinta ba ga kare ka kaɗai ba da sauran masana. Shin menene damben gaba? Shin ana damben gaba? An taɓa yi baya? Suwaye ke yin damben gaba?
Yanzu ana yi.
Suwa sun kai damben gaba can baya? Sannan suwa ke dambe?
Yanzu ana yi.
Shin yanzu ma ana damben gaba?
Da kuma akwai wani ɓangaren na so mu taɓo wanda ina tabbacin zai ji zai yi mutane daɗi, shine kisa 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 ɗin da aka yi na shekarar da ta wuce ɗin.
Za mu taɓa. Za mu wannan shi shine na gaba, shine abin da za mu tattauna a shirinmu na gaba.
Insha Allah kuma za mu yi ƙoƙari mu ɗan nuna muku kisan da na
To a cikin waɗanda za mu tattauna da su akan damben gaba akwai Shehu Fala a mai hoto Sakkwato, akwai Hali Custom da kuma sauran wasu mutane waɗanda masu yi muna da Shamsuddin Shehu Kajiji masu yi muna sharhi da fashin baki a kowane lokaci.
ina cike insha Allah ni kaina.
A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shagon Niga da ya ba mu lokacinsa, sai Buhari Shehu Kajiji mai ɗaukar hoto da kuma a mai dambe Jaruman Dambe TV wato Zuka kenan. Ni Al'amin Sokoto da mun ka shirya maka gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Jama'a assalamu alaikum.